To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba A wannan rana kuna biye da mu Wanda a rana ta uku, wanda yanzu a nauyin 55 wanda za su buga wato semi final Wanda a yanzu dai kamar yadda muke kawo muku wannan wasanni a wata wannan jiha ta Ogun State, wato garin Shagamu, wato a cikin Stadium Gateway International garin Shagamu.
A wannan rana. Rana ta uku. ba.
Gani ga Aliyu Muhammad mai damban mazaje da ni Musbahu Kano YouTube, wanda muke haska muku wannan wasa kai tsaye. Saboda haka ku biyo mu saboda ganin yadda wannan wasa zai kaya da turka-turka. To yanzu dai a gabanmu kamar yadda kuke kallo akwai jihar Katsina wato da kuma wato jihar Bayelsa wanda za su buga wannan wasa. Ko Aliyu Muhammad, me zaka ce da wannan fitowa da nauyi 55 suka rage su huɗu za su fafata wannan wasa?
To Musu bawo dai, kamar yadda ka faɗa, a nauyin 55 ne yanzu za su fafata tsakanin jihar Bayelsa da kuma jihar Katsina, wanda yake wakiltar jihar Katsina shine Dan Gosha Shagon Autan Kudawa, shine mai jaɗa mara kuma mai jan handglove. Wanda kuma yake wakiltar jihar Bayelsa shine wato Aljanin Ali Kanin Bello, shine mai bulin ɗamara da farin handglove a hannunsa. Su ne yanzu za su fara nauyi na farko kenan, wato ƙaramin nauyi, nauyin 55, su ne za su fara fafata wannan wasa, wasa na kusa da na ƙarshe za mu iya cewa kenan ko? Na kusa da na ƙarshe, semi final, wanda a yanzu duk wanda aka yi nasara a kansa, duk wanda ya nasara ya tafi final kai tsaye. To ga wasan ne za mu kawo kamar yadda kuka sani, za ku nemi wasan nan namu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook. Gashi na an taka musu bawu.
To Aliyu Muhammad, Duba da cewa wannan wasa shi wannan yaro Dan Gosha wanda yake wakiltar jihar Katsina, yaron dan jihar Kano ne, wanda shi kuma Dan jihar Kaduna ne kai.
Za mu ce Allah ba mai rabo sa'a. Dan jihar Kaduna ne.
Shi kuma Autan Ali Kanin Bello dan Zamfara ne, wanda shi ma yake wakiltar wato Bayelsa. Saboda haka gashi nan an riga an fara damban, wanda yanzu nan zamu zira ido mu ga yadda wannan wasa zai fara, wanda za a fara, saboda yaron akwai wayo. Kowa dai da kuke kallo yadda zai sami point a gurin yake ta ƙoƙari inda zai samu point. To ga ban nan Aliyu Muhammad an fara fa. Aljanin Alƙanin Bello gashi nan shine daga ɓangare na wato ainihin Bayelsa, shi kuma Dan Gosha shine daga jihar Katsina, wanda shine mai jaɗin mara da jan handglove na hannu wanda yake a hannunsa kuma wando ja.
To kamar yadda kuka gani dai, to gashi nan dai an fara.
Na'am.
Aljanin Ali Kanin Bello, Shagon Amadi, aljanin Ali Kanin Bello da wato Dan Gosha Shagon Autan Kudawa wanda yake wakiltar jihar Katsina. Aljanin Ali Kanin Bello shi yake wakiltar jihar Bayelsa a wannan dambe.
Har yanzu dai ga wasan ana yi, kowa point yake nema.
Har yanzu Gashi nan.
To ga nan dai coach ɗinsa yana gaya masa an samu point a kansa.
Gashi nan aljanin Ali Kanin Bello, aljanin Ali Kanin Bello Shagon Autan Kuda, Dan Gosha kenan da yake wakiltar jihar Katsina. Dan Gosha, Shagon Autan Kudawa na Amadi shine alkalin wasa, shi yake sanye da farar riga da bakar hula. Gashi nan.
To Shi lafari ba.
Alƙalin wasa za mu iya cewa.
Sannan shi kuma yaron nan mai dada dai, kamar yadda muke ƙara gaya muku, jihar Katsina yake wakilta, a ɗan jihar Kaduna ne, Dan Gosha kenan. Shi kuma wato aljanin Alƙalin Bello shine dan Zamfara, wato a jihar Zamfara yake, shi kuma yana wakiltar jihar Bayelsa.
Shagon Autan Kudawa. Bayelsa.
Wanda wannan wasa dai gashi nan dai a yanzu dai a inda wasan yake gabata muke kawo muku wannan wasanni, dama su kaɗai suka rage a nauyin 55 da a wayannan bangarori daga jihar Kano, kuma ita ma tana da ɗan nauyin 55, wato shine Yar Mage, wanda bayan wannan wasan shi ma za su ƙara shi ma. To saboda haka dai muna nan muna bibiye da mutane wanda ake kallon wani wasa.
Shagon Autan Kudawa. Dan Gosha. Shagon Autan Kudawa, Shagon Autan Kudawa ya fa samu point fa, samun point yake fa, wallahi samun point yake fa akan
To gashi nan dai, ga dai damban nan ma masu kallon mu kuna biye da mu inda muke kawo muku wannan wasa.
Aljanin Ali a zagaye na farko.
To a zagaye na farko
Zagaye na farko za mu ji abin da alƙalan wasa suka faɗa a wannan wasa musu bawu.
To.
Domin kamar yadda kuke kallo, za ku lalubi wasan na a tashoshinmu na sada zumunta ta Damban Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya.
To.
Well, red has 4 points.
To, a zagayen farko an samu point 4 akan aljanin Alƙanin Bello.
Ja yana da huɗu. Blue yana da ɗaya.
To, blue yana da ɗaya, ja yana da huɗu.
Yana da ɗaya, ja yana da huɗu. Ja yana da huɗu.
To, musu ba kaji yanda wannan wasa fa yake kasancewa.
To ga Kuma ainihin lafaris nan suna tattaunawa a matsalolinsu wanda suke ɗan gyaggyarawa a wannan lokaci, saboda haka.
To. Musu ba, wannan wasa a zagayen farko fa an samu nasara akan aljanin Alƙanin Bello, wato Bayelsa kenan. To, za a tafi zagaye na biyu mu ji ya wasan zai kasance.
To, a zagaye na biyu wannan
Zai riƙe ka shi dan Gosha zai riƙe kambunsa ko kuma dai zai saki kambun a samu nasara a kansa? To, ga wasan nan dai.
To, ga dai wasan nan an ƙara komawa.
Gosha.
An dawo zagaye na biyu.
Dan Gosha zagaye na biyu kenan. Dan Gosha.
Me na koya ma ɗaki?
To, ga coach ɗinsa nan yana.
Na koya ma ɗaki mana. Yawwa, eh!
To fa.
Eh, abin da na gaya ma ɗaki jiya da dare, eh!
To.
Me na gaya ma jiya da yau?
Shirin dai.
To fa.
Yawwa.
Jihar Katsina dai gashi nan fa ko yake ta samu.
To fa.
Yawwa, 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 eh!
To, gashi nan dai.
Wallahi wannan wasa fa ana fafata shi.
Yana motsa hannu ciki. Har yawwa, yawwa.
To fa. To fa. Wallahi wannan wasa dai da alama fa jihar Katsina tana leading.
To, gashi nan dai.
Ka fi tsawo mana. Me amfani tsawonka? Yana hannu ciki da ya zo. Yawwa.
To fa.
Cikin bakin shi. Eh, eh, eh.
To fa.
Yawwa. Dan Gosha, ko baya ka samu ka buga. Ko baya ne ka buga. Muna da kuɗi. Ko baya ka samu ka buga, garin mu suna da kuɗi. Eh.
To fa. Musu ba, wannan wasa fa ya ɗau lauya.
To, gashi nan coach ɗinsa yana bi shi ko ina tunda ya ga an bi su koyin.
Ko baya ka samu ka buga. Ko baya ne ka buga. Kama Samiro.
Coach ɗinsa dai na Bayelsa ya dage yana a bi shi kawai.
Wallahi.
Ko ta ina.
Eh.
To, coach ɗinsa ya ce bi shi kawai, ya bi shi ko ta yaya. Coach ɗinsa yana ba lokaci.
To fa.
Ta.
Wallahi an faci a jarin Alƙanin Bello a wannan wasa da alama fa.
Ta. Eh, wasan dai gashi nan dai.
Yawwa, ya amfani da
Gashi nan coach ɗinsa yana ƙara masa.
Haka, ci gaba haka. Eh, ka bi shi haka. Ba lokaci. Yawwa.
Aljani.
Yawwa, yawwa. Bishi haka. 24 muke da shi, sauri.
To fa.
Coach ɗinsa ya ce ko ciki ya buga kawai, amma yana ya To, gani na shikenan.
Ya iya kauciya musu To.
Wasa ya riga ya ƙare, wanda da alamu dai Kamar yadda kake kallo a wannan lokaci.
Wannan wasa fa wannan wasa fa ga fa. Wallahi wannan wasa fa Musubawa ya ɗau lauya.
To.
To fa. Allah ba mai rabo sa, za mu ji abin da alƙalan wasa su ce a wannan wasa.
To, gashi nan dai muna kallo a wanda wannan wasa yake kasancewa wannan lokaci.
Za mu jira mu ji abin da alƙalan wasa za su faɗa a wannan wasa. Dan ba a san macito ba sai miya ta ƙare ko? Yanzu muna jiran hukuncin alƙalan wasa mu ji me za su ce. Ga can suna rubuce-rubuce fa Musubawa, ga can.
Eh, wanda suke
Eh, ga su can suna rubuce-rubuce.
Wanda suke furfuto da abin da ya kamata za su fito da shi nasu.
To, zagaye na farko in ji su.
Has 10 points.
To.
Blue has 4 points. That makes the total point of blue is 5. The total point of red is 14. So 14, red is the winner.
To, Katsina ta fito final. Katsina ta fito final.
To fa.
Zagaye na biyu, ja ya samu
To, Katsina ta fito final, wanda coach ɗinsa ya goya shi a baya.
Samu ja huɗu.
Ya ɗauke da shi.
Su babu ga
To, masu kallon mu, Aliyu Muhammad, ga bana an riga an fara tsakanin Yar Mage da shi da wato jihar Kano da jihar Delta.
Jihar Kano ne da jihar Delta. Yar Mage shi yake wakiltar jihar Kano mai bulin damara.
Delta da Yar Mage.
Bahagon Sha'aike kuma shi yake wakiltar jihar Delta daga
Kano, Bahagon Sha'ike Jamus ne da dama da Bakude.
Da Bakudi, haka ne.
To.
Jamus ne da Bakudi a wannan wasa. Yar Mage ke wakiltar jihar Kano shine mai bulin damara.
Wannan wasa dai sai an tashi saboda jihar Kano ce da ita da
Gashi nan damu abokan fafatawa ne.
Ta.
Tofa. Tofa. Delta.
To, gashi nan dai ga damban nan.
Amadi.
Wannan damba dai sai an tashi tsakanin jihar Kano ne da Delta. Aliyu Muhammad, wannan wasa gashi nan dai inda ake fafatawa ta.
Tofa.
To, ga dai damban nan, wayo da wayo, yaron akwai wayo, Yar Mage akwai wayo. Ta. To, ga dai damban nan fa. A ga dai damban nan lafari. A ga dai damban nan.
Yar Mage.
To, ga dai damban nan. Gashi nan ana yi tsakanin Yar Mage wanda yake wakiltar jihar Kano. Gashi nan.
To. An je zagayen farko tsakanin jihar Kano da jihar Delta. Bahagon Sha'aike shi yake bugawa jihar wato Delta, a yayin da Yar Mage shi yake bugawa jihar Kano a wannan wasa na ƙasa da ake fafatawa a jihar Ogun.
yake buga jihar Kano.
Gashi nan sun je zagayen farko. Gashi nan alƙalan wasa suna faɗan sakamakon zagayen farko.
1 point.
A zagayen farko an ce ja ya samu
Ja ya samu guda ɗaya.
Blue corner has 7 points.
To, blue yana da
To.
Zagaye na farko, ja ya samu ƙwaya ɗaya.
Kai. Akwai son raifa. To, gashi nan an zagayo zagaye na biyu. Zagayen farko Yar Mage yana da maki 7. Bahagon Sha'aike wanda yake wakiltar jihar Delta yana wakiltar yana da maki wato 1. A yanda alƙalan wasa suka yanke hukunci kenan.
To.
Yawa, yawa, na fa biyu. Yawa, haka. Yawa, haka, yanzu.
Ka gani ko?
Mai dashi, mai dashi.
To fa. Musuba, wannan zagaye na biyu ne ake ciki.
To Gare wasan dai inda yake wakana kamar yadda kuke kallo, yar mage.
Yayi nan zuwa ya kame da shi.
To fa.
Rike mai wuya. Kuma ta can, kuma ta can. Kuma yawo da shi.
To, ga dai nan ban.
Ahmadi.
Yawa, hakan dai. Yawa, kewaya da shi. Kewaya. Daga da mu je ka, je ka. Yawa, je ka haka, tare mai, tare mai. Ya isa, ya rage, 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 ya yi kyau.
To fa.
To gashi nan a zagaye na biyu na ƙarshe wanda aka yi wanda to.
To fa.
Gashi nan dai za a faɗi result wanda a wannan lokaci.
Za a faɗi sakamakon zaɓe yanzu tsakanin wannan wasa.
sakamakon nasarar Wannan wasanni.
To.
Red has 8 points, while blue have 15 points. Blue is the winner.
To, yar mage ya yi winning.
Shagen yaro.
To, gashi dai wani.
To Allah buɗa muna kai, na riƙe da Allah, na riƙe da Allah, babu ɗan damben da zai koma mana gangan.
To, masu kallon mu dai ga dambanan tsakanin a kudu da kudu wanda ta ƙara haɗawa, wato akwai autan kudawa, wato wanda yake wakiltar jihar Jigawa, sannan akwai wato biyun Sama'ila.
Bahagon Biyu.
Bahagon Biyu kai shi ma wanda yake wakiltar jihar Lagos. Saboda haka kudu da kudu kenan ta haɗa, wanda wannan wasa gashi nan dai kowa ya samu an ce gidansa zai kai. A Aliyu Muhammad, ya kake ganin wannan wasa?
To Musbahu, masu kallon mu mune muku gaisuwa irin ta girmamawa da bibiyar mu da kuke a kowane lokaci. Kuma wannan wasa muna kawo muku shine a wannan jiha ta Ogun, wanda a wannan zagaye na za mu iya cewa kusan zagaye na huɗu kenan, za mu iya cewa zagaye na uku kenan aka shiga yanzu, wanda jihar Lagos suke fafatawa da jihar Jigawa, wanda autan Kudawa mai bulun ɗamara na ɓangaren kudu shi yake bugawa jihar Jigawa. Bahagon Biyu kuma wanda shi kuma jaɗa mara yake sa yake sanye da ita, wanda yake buga jihar Lagos, su ne suke fafatawa yanzu kamar yadda kuka ga ina kai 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 kai.
Wannan wasa.
Ai Musbahu.
To fa
Wannan wasa fa Bahagon Biyu fa da gaske yake.
Buga final. Ƙarshe nauyi
Da gaske yake fa.
Kano.
Bahagon Biyu mai jaɗa mara.
Wannan za a buga final.
Bahagon Biyu mai jaɗa mara.
5.
Bahagon Biyu da shida.
Kano Katsina.
Bahagon Biyu, autan Kudawa.
After this match, after this match, there is
Bahagon Biyu, autan Kudawa. Bahagon Biyu, autan Kudawa fa.
55 categories, Kano Katsina.
Bahagon Biyu.
Kano Katsina.
To. Ga dai damban nan.
Sai su shirya.
Bahagon Biyu fa.
Za a buga Kano Katsina 55. Bayan wannan wasa, 'yan wasa sai su shirya, ana gama wannan. Aha.
Ta.
To ba.
To.
Shege yau. To fa.
Gashi nan dai tsakanin to.
To Shehu ina kocin ina gefe. To nan ban da gaske ake fa.
Ta.
Autan Kudawa ne da Bahagon Biyu.
To ga dai Shehu nan.
Shehu ya ce wasa cikin wasa haramun ne.
Gaba bakwai baya bakwai ba.
Eh, Shehu ba gaba bakwai baya bakwai.
Ga duk
Ya ce wasa cikin wasa haramun ne.
A Alaska, wanda shi ma gashi nan dai yana ta gaya dan wasansa wanda an yi na
Zagayen farko kenan. Hukuncin zagayen farko.
Eh, zagayen farko.
And red corner 2, red corner 2, blue corner 7.
To wato zagayen farko jihar Legas ta samu maki 2, jihar Jigawa ta samu maki 7.
Sun samu biyu. Wannan ta shuɗi wato bula kenan sun samu 7.
Ta.
Samu 7.
To kun ji wato autan Kudawa kenan shine mai shuɗi ya samu 7.
Ja ya samu 2, shuɗi ya samu 7.
To ba gashi nan kamar yadda kuka gani muke gaya muku, kudu da kudu ne Musbahu suka hada wannan wasa fa. Ana ganin kamar za a samu rangwami, amma gaskiya kowa gidansa, kowa ya samu gidansa.
kowa Eh.
Autan Kudawa.
To autan Kudawa da Bahagon Biyu fa.
Bahagon
Gashi nan dai kowa an ya samu gidansa zai kai. Ta.
Autan Kudawa, Bahagon Biyu.
Let's go, let's go, Bago.
Referee. Autan Kudawa, Bahagon Biyu.
Bago, let's go, Lara. Go, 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 Lara.
Tofa. Musu ba wannan wasa fa kamar yadda na gaya maka.
To, gashi nan dai.
Wasan wasa ne wanda da ana tunanin cewa wai idan aka ta haɗu gida da gida ana ɗan ɗaga ƙafa, amma dai wannan dambe wannan shekarar kowanne ɓangare suka haɗu gida da gida ba ɗaga ƙafa da a cikin wasansu. Tofa. Referee.
Come on, come on, come on. Stay, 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 Bago, stay.
Autan Kudawa, Bahagon Biyu.
Bago.
Tofa. Allah ya ba mai rabo sa'a a wannan wasa Bahagon Biyu.
Ga dai damban nan fa. Bahagon Biyu da shida wato ainihin
Wannan wasa muna kawo muku shine a wannan gari na jihar Ogun, a wannan wato stadium ta Gateway Stadium International. Gashi nan domin lalibanmu a tashoshinmu na YouTube, wato tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma tashar Musbahu Kano, za ku lalabi wannan wasa a YouTube kenan. A Facebook kuma za ku lalabe mu a Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa.
Ta.
Masu laliban mu a wato a Instagram za su lalibe mu a wato Matatar Gaskiya, haka TikTok shi ma Matatar Gaskiya, haka Instagram shi ma Matatar Gaskiya.
Ga dai damban nan. Ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Kuna kallon wannan wasa da ake yi fa tsakanin jihar Jigawa. To.
Duka za ku ga wannan wasa kai tsaye muke kawo muku shi.
To Ali Muhammad fa wasan fa ya ɗau lauya fa, wanda ina ganin cewa an tafi wato kewaye na biyu.
Eh, wannan kewaye na biyu ma Musbahu an kusa gama shi.
Wannan biyun wanda shi ma yana dab da a ce za a gama, saboda me a shi Bahagon Biyu da ya dawo shi ma ya ƙara motsawa, ya yi ƙoƙari, wanda yana ganin shi ma don ya rage wannan a point da aka ɗan tara a kansa. To ya rage, amma dai har yanzu ina ji bai yi replacement ɗin wanda ya samu ya rage ɗin ba. Shi kuma a yanayin damban Ali Muhammad yanda ya canja, Autan Kudawa ya tsaya, wato maintaining ya tsaya. To maintaining ɗin da ya yi ya riƙe, wanda yana ganin cewa wannan maintaining ɗin ba mu sani ba yaya abin zai kaya, wanda ina ganin wannan shine dai na ƙarshe aiko.
Za mu ga maintain ɗin ya yi amfani ko bai amfani ba. Sarki na masu iya yi kenan. Sarki na masu iya yi kenan. Ba ga yadda yake tafiya ba.
To.
To, ga hukunci nan za a yanke.
Red has 3 points.
A zagayen farko kenan.
Blue has 2 points. Total point for blue is 9 points. Total point for red is 5 points.
To fa.
To shikenan.
Autan Kuda ya yi nasara, wato jihar Jigawa ta yi nasara a wannan wasa.
Aboki, jihar Jigawa ta ƙara yin nasara. Jihar Jigawa ta tafi final kenan. To masu kallon mu dai kuma zura ido mu ga wannan wasa da za a fafata yanzu.
Wannan wasa dai Musbahu-
Final ce za a buga tsakanin jihar Katsina da kuma jihar Kano, wanda Yar Mage wato Bakude ne yana wakiltar jihar a Kano Shi kuma nauyin 55, sannan shi kuma wancan dan gosha shi ma yaron Bakude ne yana wakiltar jihar Katsina.
wannan wasa Musbahu final ne, nauyin 55 ba? Shagon Autan Kudawa kenan.
Wanda abin ya zamanto da wani canji canji kenan. Shi ainihin yaron dan asalin jihar Kano ne, shi kuma Yar Mage wanda ke wakiltar jihar Kano dan asalin jihar Katsina ne.
A shi yaron dan asalin jihar Kaduna ne.
Eh, dan asalin jihar Kaduna ne ko?
Eh.
To a ga wasan nan an riga an taka kamar yadda kuke kallo yanzu.
An taka.
Wannan final ce wanda daga ita ne duk wanda Allah Ubangiji ya bawa wannan gold medal.
Dan gosha daga jihar Katsina.
Kaduna wanda ke wakiltar jihar Katsina. To gashi nan dai.
Tofa.
Gashi nan dai, ga dai dan nan.
Dan gosha. Dan gosha.
To.
Daga karinka, daga karinka. Daga karinka. Dauki nashi kamun ka shiga.
Dan gosha. Shagon Autan Kudawa daga ɓangaren jihar Katsina shine mai bulin ɗamara.
To.
Wato dukansu Musbahu yara ne masu wayan gaske a dambe.
Kowa mai wayo ne.
Eh.
Daga karinka.
Eh, ai ka matsa fa. Ya ci. Ya ci. Ya daga.
Tsakiya zai zo. Yawa da kyau. A na rai dure zo. Instead of
Eh, tambaya fa.
Okay.
Ai kai tambaya.
Ni ma ko ban ci
Soyayya.
Ga karin ka kula da shi.
To.
To ga dai wasan nan fa. Wasa ya ɗau lauya wanda kowa dai ya samu gidansa.
Bakude da Bakude ne suka haɗu.
Bakude da Bakude ne shi ma, wanda wannan yaro ɗan gosha shi ma nauyin 55 ne.
Kada ya riga ka, in ya taho ka mai da shi. A nan ne. Yawwa.
To fa.
A zagayen farko A zagaye na farko a ja yana da ɗaya, 'yar mage kenan.
Za mu shiga zagaye na biyu.
Katsina tana da guda ɗaya, Kano tana guda guda biyu.
To Musu an da zagaye na biyu.
To an kuma komawa fa damban.
Zagaye na biyu.
To.
To. To ga wasan nan dai ana fafatawa. To fa.
To ga dai damban nan fa.
To fa. To fa, yaron nan fa ya buɗe wuta fa, musu.
Yaron ya buɗe wuta fa.
Wallahi yaron nan fa ya buɗe wuta. Yaron ya fa buɗe wuta, musu bawo.
Saman ne, mage. Saman ne. Soyayya. Amai. Amai ba ta yi fa. Amai. Amai.
Referee, referee.
Yana gudu fa. Takure shi mana mage.
Ta tsakiya yake zuwa.
Referee.
Je mana.
To fa. Musu bawo fa.
To wasa fa.
Ya ɗau lauya fa, musu bawo.
Ɗau lauya fa. Ga shi nan dai.
Ba ta yi fa.
Sauke karin nan. Tashi. Kai daga sun ihu kana ba da point ne. Daga ihu kana ba da point ne. Daga ihu zaka ba da point. Kana ba da point. Kana saurara yan kallo. Shi guduwa yake. Ba dai shi a yi nan. Yawa. Muje kai ka.
To wasa fa ya kare, za mu ga abin da alƙalin wasa za su ce a wannan wasa. Wasa ya kare, za mu ga abin da alƙalan wasa su ce a wannan wasa. Musubawu.
Salamu alaikum warahmatullah. Sunana Baba Gwani, shugaban cibiyar Tariku Sa'ada Islamic Medicine. Muna ba da ingantattun magungunan sanyi, istimina'i, HIV, ciwon hanta, ciwon koda, sikila, diabetes, ciwon siga, jinno, sihiri, sammu, gaba ɗaya muna ba da maganin su. Istimina'i tana da matsaloli da dama kamar haka. Akwai kankancewan gaba, bugun zuciya, raunin gani da sauransu. Muna ba da ingantaccen maganin rashin haihuwa. Babban branchinmu muna nan cikin garin Kano, Ƙofar Mazugal, Khadija Dankul Plaza, saman Bene, shagon mu namba 11, sai kun zo.
Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko.
A to a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara
A bari to masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku ƙara gaya muku an ka riguna latest latest sababbi masu kyau. Ga fa dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa. Idan kana so da hula,
sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne, ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba Ramadan, kun ga ta Ramadan, ita ma ga ta alera. Eh, idan Allah ya sa
ba ma dawa da shi alfadari.
Ga ta Ramadan. To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheƙi ya sheƙi, ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne masheki.
Kaman zuwa kenan. Kaman zuwa.
A'a, ke ko ke ma sa daga ciki wasu aka ce kina ciki ne?
Sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
To
sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta yi kyau, hagon taba hagon Zayyanu. Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan A Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane. Ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan quality one Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo. To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wannan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin akwai
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma. Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu arewa gura maɗa, ni na ku ce sanata tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan. Ya sai leke leke.
Babban sallah ya leko. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke
ni ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani Ofis duk wanda ya bani mai ƙauna.
Eh, ofis leƙe-leƙe ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leƙe-leƙe, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leƙe-leƙe. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.